Ya gaza, babu wanda zai iya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, muna roƙonka ka dawo da zaman lafiya mu kamar yadda muka saba shi. Allah, ka ba mu shugaba na gari, ka ba mu shugaba na gari, ka ba mu shugaba na gari. Wannan shugaban a iya tunaninka wannan shine na gari, kuma ka sani za a tambaye ka ran tashin alkiyama me yasa ka zaɓe shi. Za a tambaye ka me yasa ka zaɓi wani, sai an tambaye ka. Kar ya zama to buƙatar taka ta kai kaɗai kai, a'a, ka zaɓe shi ne don maslaha na al'umma, maslahar al'umma, ci gaban al'umma, ci gaban ƙasa. Wannan shine tunani mai kyau. Amma idan dan damuwa ta ce ne kaɗai, babu ci gaba cikin tunanin dan maslaha na al'umma. Mu kula da wannan gaba, muna buƙatar yawaita addu'a a wannan gaba. Kuma magana na fati, ka yi haƙuri ka ajiye shi. Waye mutum na gari? A wancan fatin kaga na gari, ka je ka zaɓe shi. Wancan fatin, wancan fatin, ka je ka zaɓe shi. Abinda muke buƙata, yaya za a gyara ƙasa? Shi ne abin da damu. To wanda ake kyautata mai zato wayayye ne a fuskan boko, wayayye ne a fuska na addini, wayayye ne wajen hulɗa da al'umma, wannan shi za sai a bashi wakilci, a bashi amana na wakilci. Kar mu yi irin baya, mu tsaya kan dabarunmu. Allah sai bar mu da wayanmu, Allah ya bar mu da dabarunmu. Dukkanin abubuwan da aka yi na alƙawari, alƙawura, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kowanne cikinmu idan ka tambaye shi zai ce maka waɗannan alƙawura ɗin ba a cika su. Kowa ka tambaye shi zai ce ma ba a cika waɗannan alƙawura. An yi mana alƙawari na maganar wutan Mambila, kowa ya sani. Ministan farko da aka cire aka sake sa wani, an yi hira da shi a BBC, ya ce da ya je wurin ko share kasan gurin ba ba shara ba yi ba, haka ya ce, kowa ya ce ko babu shi. An yi alƙawarin ba cika. Sannan kuma an yi mana alƙawarin janyo ruwa na farko, za a kawo teku arewa, har yanzu babu wannan jirgin ciki, babu wannan al'amari. An yi mana alƙawari tsohon kamfanin na Ajaokuta za a gyara shi, da a farfaɗo da shi, amma har yanzu babu wannan aiki, ba yi ba a baya. Sannan an yi mana alƙawari cewar an samu man fetur a Gombe da Bauchi. Shekara 3 ma da suka gabata har an zo an gayyaci al'umma wai an buɗe, an samu mai, har an buɗe, kowa ya ga wannan. Amma labarin daga wannan lokacin shi ke na shiru, baka jin komai, babu magana man fetur da aka same shi a Bauchi kuma. Sannan kuma an mana alkawari na wuta na Zungeru, wannan wutan Zungeru yi bincike, har yanzu wannan wutan ba a same shi yadda ake buƙata. Ga alkawari na layin dogo, hanyar jirgin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna ko daga Kaduna zuwa Kano, akwai shi? Babu shi. Ko daga Lagos zuwa Maiduguri ko Maiduguri zuwa Lagos, akwai shi? Babu shi. Ko daga nan Kano zuwa Maradi, ko kuma tare da wannan alkawari daga nan Kano zuwa Maradi, babu waɗannan. Sannan an yi mana alkawari akan za a gyara refineries, tsofaffin za a gyara su su gaba da aiki, sannan kuma za a gina sababbi, babu kuɗi da aka. Hasali ma 'yan kasuwa aka ba su dama suka yi abin da refineries. Sannan akwai makaranta da aka yi magana za a gina ta, Petroleum College na Kaduna, shi ma babu shi. An gama mulkin, an zo ƙarshen mulkin, an gama, babu wannan har yanzu. Ga matsala na abin da ya shafi ilimi. Ilimi kullum ci baya ake samu. Ƙananan makarantun babu labari, to manyan makarantun ma ana yajin aiki. An yi watanni yanzu ana yajin aiki, ana neman a fuskanci shekara yanzu ana yajin aiki a ƙasar ka ta Najeriya. Ya za a samu cigaba? Haka harkar lafiya, amma alƙawari amma babu shi. Yanzu asibitocin ma, manyan asibitocin gwamnatin tarayya, ka je ka bincika, abinda da kake biya ₦1,000 an mai shi 2,000, komi an ninka shi 100%. Abinda kake saya da ₦10 ya koma ₦20, 1,000 ya koma 2,000, 10,000 ya koma 20, ko ba haka aka yi ba? An yi wannan a ƙasar ka ta Najeriya. Sannan kuma yanzu diesel kowane lita ₦800, diesel 850, diesel wanda manyan motocin da suke ɗauko kaya dole su yi amfani da shi. Kaga dole a samu hauhawan kayan abinci, Sai an samu. Yanzu 800 da ma wani isa 800. Man fetur kan bai da yanzu wani gidan man ka same shi 160 da wani abu, wani da 70, wani 200, wani 200 da wani abu. Haka dai ake shan man fetur a Najeriya. Wanda wannan gwamnatin ba haka ta same shi a lokacin da ta zo, ba haka ta same shi ba. Ina magana ci gaba? Sannan a ƙasar ka an ba da kuɗi don a yi noma, tabbas an ba da kuɗi, amma kuma yan daba sun hana noma, ko in ce kidnappers sun hana noma. Bayan za ka yi daji kai noma saboda kidnappers. A ƙasar ka an kai matakin da ba ni da natsuwa, ba ka da natsuwa, ba ka san wane ne gobe za a fara kamawa ba, kai ko yayanka ko kaninka ko matarka ko ɗan uwanka ko kawunka, wa ɗan wa kidnappers za su kama a cikin danginka. Babu wanda ke da natsuwan cewar kafin gobe za a kama cikin danginsa, babu shi. Tashin hankali ne malam, rashin natsuwa ne malam, rashin kwanciyar hankali ne wannan malam. Sannan an mai da mata yadda kusan baki, za a kama su da ƙarfi a kai su daji a aurar da su, babu sadaki, babu waliyi, babu shi, aure haramtacciyar aure a ƙasar ka ta Najeriya. Mu fa abin da aka gaya mana, wannan al'amari na titunan da ke ƙasa, za a gyara dukkanin titunan. To bi ka gani yau haɗarurrukan da ake samu a manya-manyan titunan ƙasar ka shekara 8 babu. Kuma abin da aka ce mu yi sak lokacin zaɓe, to mun yi sak ɗin, amma har yanzu mun kasa sakewa. Aka ce mana mu yi mu raka, mu tsare, mu jira. To mun raka ɗin, mu mun raka, mun tsare, amma an kasa tsare. Ba tsare. Aka ce mu yi ɗoɗar, mun yi ɗoɗar ɗin, amma har yanzu muna cikin ɗaɗa. Babu wanda ke cikin kwanciyar hankali, ko akwai? Babu wanda ke cikin kwanciyar hankali. Wannan ita ce hoton ƙasar ka. An mai da ɗan adam yadda ka san dabba, yadda ake cinikin akuya ko tinkiya, to haka ake cinikin ɗan adam. Sai ka kawo miliyan kaza, ka kawo miliyan kaza, ka kawo miliyan kaza kafin a saki ɗan uwanka. Wani ma sai an ba da kuɗi, sai a zo a same shi gawa ne, sai a samu gawa ne. Wallahi gwamnati ta yi komai malam. Wanda ya suka yi hira da wanda ya san yaya ƙarfin gwamnati yake, gwamnati abin da ke gaba da ƙarfin gwamnati ikon Allah ne malam. Ikon Allah shi ke gaba da ƙarfin gwamnati. Amma duk abin da kaji gwamnati ba ta yi ba ta ga damar yinsa, ta wuce duk inda kake tsammani gwamnati. Ka yi hira da wanda suka san gwamnati. To da haka ba mu da kwanciyar hankali, ba mu da natsuwa. Yanzu mulkin ya zo dab da karewa. Mu a yankinmu na arewa mun tashi a tutar babu, mun tashi a tutar babu. To kar mu maimaita wannan, kar mu maimaita wannan. Allah ya bar mu da wayan da dabarar mu. Mu roki Allah kuma zaɓi nagari malam, nagari. Fatin nan kowace cikin su babu ita alƙur'ani. Sunan fatin ko akwai shi? Sunan annabi, sunan fatin littafin fuqaha, sunan fatin akwai shi? Ba kake buƙata ka samu mutum na gari bisa lalura, tun da sai an yi zaɓa ka zaɓi mutum na gari. Kuma ba za ka yi wannan zaɓen ba ka ƙwato ‘yancin ka ba sai da kati. Da yawa daga cikin al'umma, in kana hira da waɗanda suka zama wayayyu a harkar siyasa, za su gaya maka har yanzu a ɓangaren arewa ba a karɓi kati yadda ya kamata har yanzu. Kuma ana dab da rufe lokacin, ina jin ƙarshen watan nan za a yi. Saboda haka wanda ya san ba shi da kati, ko kana da buƙatar sabunta, don Allah ka je ka zaɓa. Da shi shine makaminka. Kalli yadda ake ƙona motocin ƴan uwanka a kudu, manyan motoci da ake ƙona su, a kashe shanu, a harbi mutane, a yi wancan, a yi wancan. Da me za ka ƙwato ƴancin naka? Ba sai da wannan katin ba. Duk yadda ka cika gidan rediyo ko anguwa ko layi da surutu, in baka da katin zaɓe, mai amfanin surutun ka? Sai da katin zaɓe. Saboda haka a yi ƙoƙari a je a yi katin zaɓe. Da yawa daga cikin wasu wanda ba musulmai ba, har wurin ibada su suke hana mutum kar ya shiga in ba shi da katin zaɓe. To mu musulmai ba za a hana mutum shiga masallaci ba, dama ba wanda zai hana shiga masallaci. Sannan kuma ba da su muke koyi, don ba su isa mai koyi su, sai dai su koyi da mu, sai dai su koyi da musulunci. Saboda haka mu koma mu gyara ɗabi'unmu, sai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. In kai wannan, ka nemi kati, To sai kuma mu gyara kanmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara tunaninmu, mu gyara mu'amalarmu. Idan ba haka, babu yadda za a yi samu cin nasara. Yadda muke lalatattu, to kullum sai a ba mu shugabanni kuma haka. Mu gyara kanmu. Abubuwa da yawa suna faruwa marasa daɗi a matakin da ake na munin abin da al'umma suke aikatawa a yankinka na arewa muni, to abin ya wuce duk da kake tsammani. Ka san akwai al'umman da aka halaka su a baya saboda luwaɗi. To ana yi, ana yi, kai an ma ɗauke shi yanzu ƙauyenci, an ɗauki zana ƙauyenci. Saban Allah an wuce wannan gurin. Shekaran jiya nake ba da labarin wani mutum. Mutum ne ya kashe yarinya, yarinya ya kashe ta, kuma ya yanke harshe, ya cire idanta, ya fasa kanta, ya cire ƙwaƙwalwa, za a yi sake. Sannan kuma ya je cikin gidan da yake haya ya toni kicin ya binne, sannan ya place shi. Da ka jin wannan magana babu daɗi. To ba wannan ba ne zai dame ka. Abin da zai dame ka, wannan mutumin da ya kashe yarinyar nan da wacce ta haifi yarinyar da shi uwansu ɗaya ubansu ɗaya, da wacce ta haifi yarinyar da shi uwa ɗaya uba ɗaya, da wa za ka amince ba? Ashe kidnapping suka yi yawa ba laifin wani ba ne ba? Ashe in an rasa kaza, an rasa kaza, an rasa kaza, ba laifin wani ba? Uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ai duk binciken da za a yi ba a kama shi ba. An gayyace shi wajen 'yan sanda ya kuɓuta. Inda asirin ya tono sai da aka kwana biyu. Kuma wannan abin da ya fi cikin Ramadan, ƙarshe ƙarshen Ramadan, a kuma cikin garin Kano, kar ka ce nesa ne. Sai ya je ya samu wani ya ce ya kira mahaifin yarinyar nan ya ce a kawo miliyan 7 za a saki yarinyar baya kashe ta. Inda asirin ya tono. An fara tattaunawa, shi wannan mutum ya gafa shi ba zai iya, sai ya kai wa 'yan sanda. 'Yan sanda suka sa kira shi, aka kira shi, aka sa hands free yana magana. Inda aka kama shi kenan, ya sha wahala, sannan ya je nuna inda take, aka tono ta, aka fito da ita, aka je aka mata jana'iza, aka saka ta Najeriya malam. Kuma wannan mahaifiyar ta yadda ta mutu, yarinyar mareniya ce ta mutu mahaifiyarta. Ya ce zo kira kani Kano daga wani jiha daga cikin jihohin Najeriya. A yankin a ƙasanka a ɗan waɗannan watannin wani mutum an kashe shi da katako, aka duke shi da katako. Da aka zo bincike sai aka samu waɗanda suka kashe shi da matarsa da ƴarsa babban da kuma ɗansa, su uku suka kashe shi. Ɗa da ƴa suka kashe ubansu. Uwar tana ce musu wai yana ƙin ku, yana takura muku, yana yawan faɗa. Ka ji rashin mutunci, ka ji rashin kirki. Kuma Allah sai bar mu haka. Al'umman ka sun kai wannan gaba ɗin wajen ɓaci, wajen ci baya, wajen lalacewa, wajen ɓarna. Za ka zama mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara kanmu. Idan na yadda ne zan gyara, kai da kai za ka gyara, kowa yadda za mu gyara, to insha Allah ta'ala al'amura za su warware mana. Amma in ba haka ba, kullum wahala za mu yi ta sha. Sai wanda Allah ya kuɓuta. Ita kuma tana dama in ta zo da mutumin banza da mutumin kirki, kowa shafansa take, kowa shafansa take. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Marasa lafiyar mu ba su,